Idan kaga zaki ya ja da baya, ba tsoro sa shi haka ba, ka kiyaye dawo shi. What? Nakan mutunta bako, masoyi ko maki, saboda an ce bakonka annabinka. Yadda ya zo nan lafiya, ina so ya koma gidansa lafiya. Ba na buƙatar ko da karan wannan area ya kalle shi mai haushi. Ya muta.
You have two ways to survive this life. Either you work and earn the credit, or make others work for you and keep the credit.
Ta yaya za a yi mata uku su bata a asibitin nan, sannan ki dinga kira ni ki ce in kwantar da hankali na?
Hanya surutun ya yawa.
An gaya miki na gina wannan asibitin don in taimaki kare da doki ne?
Sadiq Movietone bounces back with another underworld crime story. Linzami da Wuta. Linzami da Wuta.
Ku haddasa rigima da kone-kone.
Ba zan taɓa bawa masifa da bala'i kunya ba, ko dare ko rana, duk wanda ya taɓa ni da ubana sai na keta shi.
Maza ne a gabanka ba mata ba.
Linzami da Wuta. Now the mission is accomplished. The journey has come to an end, and it's time to test the pains of a bullet. Linzami da Wuta.
Haka nake so.
Idan jinin da yake yawo a jikina shi yake yawo a jikinka, to ina so kar ka yadda ka bar Dawud Ibrahim ya mallaki gonan nan.
Linzami da Wuta. He is brutal, merciless serial killer, trained to kill, destroy, and disappear.
You have the right to remain silent. Anything you say will be used against you in any court of law. Babban gora ya sai magogin ƙarfi.
He sheds blood, spills blood, and drinks blood. He is the weapon of destruction. But the biggest question is, who is the owner of the weapon? Linzami da Wuta.
In za ka faɗi magana ka tauna su kafin ka furta, don ka san ba da son raini.
Kana jin tsoro na?
A'a. Duniya ma ta shaida ba ni da mutunci, kuma ba ni da imani.
There is an invisible villain somewhere in disguise, waiting for the perfect time to strike. Linzami da Wuta.
Zan kamo sa ko da rai ko ba rai, zan kakkarya sa in kawo sa.
Linzami da Wuta, produced by Umar Isa Bisko, story and screenplay Sadiq Ahmad, and directed by Abubakar S. Shehu. Linzami da Wuta.